To kamar yadda kuke gani yanzu haka, insha Allahu Rabbi, an idar da sallar jana'iza, ana gab da ƙarasowa da shi kuma a dawo da gawan nan cikin wannan gida. Daga bisani kuma za a je a binne shi a wancan makwancin nashi. Ko kuma ga shi can daga nesa. To yanzu haka ana dakon gawa, idan ta zo za a yi mata fareti na girma, na fareti da ake cewa na ban girma. To bayan an gama fareti kuma za a je a sa a yi masa sutura, insha Allah.
Za ka ga wasu kaki ne suke sanye da shi na daban na aikin soja masu ado da ƙawa. Kuma suna cikin, na'am, eh, na'am, suna cikin rukunin kaya ne kala-kala. Akwai da yalayen wato riguna da baƙaƙen wando da ratsin yalo a cikin wandonsu da kuma da ratsin baƙaƙe. Sannan kuma akwai masu
Masu bibiyar wannan lokaci, kamar yadda kuke gani yanzu haka ana ƙoƙarin shigowa da gawar kenan yanzu haka, sannan kuma za a yi mata fareti. To ga shi nan dai yanzu haka ana dakon isowar wannan gawa cikin wannan gida, kuma bayan an yi mata sallah sannan kuma a binne ta. Allah ya wa Na gwani.
Kun karɓi gani.
A'a, na gwani zan baka mic ɗin.
Shi ne. To masu kallo da masu sauraron mu, halin yanzu a kai tsaye muna wajen inda aka haƙa kabarin da za a binne marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ke a gidansa da ke a Daura kenan. Inda za kuma yadda kuke gani za ku ga cewa ga gwamnan jihar Borno nan Babagana Umara Zulum, sannan kuma ga wasu daga cikin gwamnoni nan ana ta shirye-shirye, wanda a halin yanzu ga ta nan wannan gawa ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo wannan guri. Ga shi nan tsoffin sanatoci da tsoffin gwamnoni duka suna wannan guri cikin alhini, a fuskokinsu gaba ɗaya babu daɗi. A kasancewar wannan ita ce rana wadda shi kenan ba za a ƙara ganin sa ba kuma sai Allah ya kai mu ranar alkiyama. Wanda kullum kuma kamar yadda magabata suke faɗi, kuma kamar yadda su makusanta suke faɗi, a taya su da addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama. A baya ga haka kuma kamar yadda kuke gani ga jami'an sojoji nan jibge a wannan wuri sanye da kaya masu tambarin Najeriya, ma'ana kore fari kore, wanda kuma dukkanin su sun yi shiri ne domin gabatar da wato wannan aiki wanda ya shafi a batun binne shi a wannan wuri, wanda kuma kamar da kuke gani ga iyalai da ƴan uwa da abokan arziki ana tahowa ana cikin tashin hankali, wanda kuma kamar yadda aka faɗa ga kusoshi nan na gwamnatin tarayya, wanda na hango, ina iya hango wato mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ina iya hango sakataren gwamnati, sannan ina iya hango tsohon gwamnan jihar Zamfara wato, na'am. To kai tsaye gashi yadda nake gani gashi nan ita kanta wannan gawa ga ta nan an taho da ita zuwa wannan guri wanda yake bisa al'ada. Ga kuma jami'an gwamnati nan tun daga kan mataimakin shugaban ƙasa da sauran jagorori sun kamo wannan gawa domin tabbatar da ita an kawo ta wannan guri domin a rufe ta kamar yadda addinin musulunci ya tanada cewa dukkanin wanda ya rasu kuma ya mutu to za a yi haƙa ne a rufe shi a kabarinsa. A nan gurin zai rayuwa har a busa ƙaho kenan. Sannan haka kuma kamar yadda kuke gani ita kanta wannan gawa ga ta nan ta taho, ga jami'ai nan wato ɗan uwa da abokan arziki dukkanin jami'an gwamnati sun taho wannan guri domin shaida yadda za a binne wannan gawa. Kuma ga jami'an sojoji can wanda suka yi shiri na fareti na ban girma, wanda tuni an riga an yi fareti amma kuma ga su nan sun ƙara jan layi domin ƙara yin abin da ya kamata. Ina hango mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, sannan kuma ina hango wato gwamnan jihar Katsina kansa Dikko Radda. Na ga mataimakin shugaban ƙasa kamar Yana ta kwalla bisa wannan rasuwa da aka yi. Baya kuma ga shi, kamar yadda kuke gani, wannan gida ya cika, babu masa tsinke, babu wurin shigowa, al'umma sun yawa a ciki. Ga shi nan kowa ana kokawa domin ganin cewa kowa ya je ya yi wannan bawan Allah na ƙarshe.
Ga wajen da za mu
Wanda kuma kamar yadda aka bayyana cewa wasu mutane daban aka ware domin ganin cewa jana'iza. Kuma ga shi daga ciki suna shiga cikin makusanta yadda muke sanar da shi da dama makusanta ko 'ya'ya na wanda ya rasu da maza su ne aka yadda su kama su domin su sa shi cikin kabari. Wanda kuma halin yanzu ita kanta wannan mota wadda ta
Wannan rana rana ce wadda iyalai da ƴan uwan wannan bawan Allah ba za su manta ba, kuma rana ce wadda
Bayan shekaru bayan ya shekaru masu yawa a duniya. Babu shakka kamar yadda ake bayyana cewa
Ya shiga wannan tawagar gwamnati, inda ministoci da 'yan majalisar shi ya jagorance su zuwa wancan guri domin ganin cewa an tabbatar da cewa
Please let us cooperate with the security arrangement here, please.
Kamar da addinin Musulunci
Mr. President is very much around, so please allow a space for His Excellency the Governor of Katsina State to move. The Vice President Kashim Shettima is also here on the ground, and let us clear the place, please. Take it easy. Only His Excellency the Governor, His Excellency the Vice President will lead His Excellency Mr. President and Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu. And once they enter the graveyard, please, nobody should enter again. The place is too small, it cannot contain all the people that are here. We are appealing to distinguished dignitaries that are here to please allow for a smooth activity that is going to take place here. Where is your program? Please come here. Yaro. Come here. Allah ku ɗan ba da wuri. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Excuse me. I just want you to come here. From this point, you can see what happening inside.
Tana cikin gida, yayin da 'ya'yansa su ma suna cikin gida. Sun taru a cikin yanayi na tashin hankali domin
It is okay.
Wanda muna addu'a Kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya sa nan ni'ima ce, Allah ya sa can hutu, Allah ya sa can
It is okay. Please take it easy.
Kamar yadda aka bayyana muku cewa tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya shiga cikin wannan farfajiya inda za a rufe tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma kamar yadda muka samu labari cewa wannan guri shine gurin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sau da yawa idan yamma ta yakan fito domin ya zauna ya huta a shi kansa a wannan guri kenan, wanda kuma a nan guri aka masa wato kabarin nasa kenan, inda zai yi A rufe take yanzu. Wanda kuma kamar yadda kuke gani cewa jami'an tsaro na ta fama da al'umma a ganin cewa mutane sun dage sai sun shiga a wannan wuri wanda tuni shugaban ƙasa
I think you should have to go inside now.
Da mataimakinsa Kashim Shettima shi ma ya shiga wannan wuri.
You have to go inside.
Akwai gwamnoni irin na Zamfara da Kano da kuma Sokoto da Katsina da Borno.
Please.
Akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wanda shi ne ya yi wa shi mai girma ko ce marigayi
Please take it easy. Already His Excellency Mr. President and Commander-in-Chief of the Federal Republic of Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, GCFR, was on the ground. His Excellency the Vice President of Nigeria, Kashim Shettima, GCON, is also here.
Ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma ya shigo a wannan guri tare da hakimansa ko kuma ce tare da jama'arsa, wanda kuma kamar yadda kuke gani gwamnoni ne da dama suka shigo wannan guri domin shaida wannan binnewa ko in ce jana'iza ta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wanda kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, shi kansa gwamnan jihar Kano wuri ya cika, ana ta fafutuka domin ganin cewa ya shiga wannan wuri. Wato gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tuni ya iso wannan guri, ga nan jami'an tsaro na ta buɗawa domin ganin cewa ya shiga wannan guri, kasancewar ɗan uwansa kusan yau suna cikin Kasancewar 'yan uwansa Duk suna cikin wannan wuri.
Baya kaga. Ka gani. Ka gani?
Wanda tuni gashi nan na ga dai ana ta
Your Excellency,
A tsaya, tsaya, tsaya.
Ba lallai ne labarai na wancan
Wato
President of the Federal Republic of Nigeria, Your Excellency,
yana ta ƙoƙari domin ganin wannan wuri domin shaida
the President of Guinea-Bissau,
wato shugaban ƙasa Bola shugaban ƙasa marigayi wato Muhammadu Buhari, wanda kuma kamar da kuke gani,
Your Excellency, Please, the crowd that are standing to this wooden distance, please, they should allow, they should allow for the Funeral parade to move.
kamar da kuke gani cewa shi kanshi ma'ana wannan guri ya yi ya yi cikakkori wannan guri.
It's not enough for all of us to enter. Please, you can see whatever is going to take place here outside the tent. This one cannot take all of us, please. Already Mr. President is here, the Vice President and the Deputy President are also here. Da Allah muna ba da haƙuri a yi a
Wanda kuma kamar da kuke gani cewa na gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na ta ƙoƙari domin ganin cewa ya shiga wannan guri, amma dai yanayin cikan gurin da ya yi yawa, sanda ga sanatocin nan duka su ma suna waje, ga shi nan duk da dai ga shi nan yana gab da shiga wannan guri, wanda ga shi na hango shi kansa wato attajirin na nahiyar Afirka Alhaji Aliko Dangote, shi ma dai bai samu damar shiga wannan guri ba, amma dai ga shi nan ga gwamna Abba Kabir Yusuf suna ta ƙoƙari domin ganin cewa wato sun shiga wannan guri, amma dai na ga alamun shi ma ga ministan yaɗa labarai kenan na wancan lokaci, wato Lai Muhammad, a lokacin zamanin shi marigayi Muhammadu Buhari, shi ma yana ta kokowa domin ganin cewa ya shiga wannan wuri.
kowa ba zai iya samun shigo ba.
Sai dai gashi nan na ga wannan guri kenan an riga an buɗa shi, Aliko Dangote da gwamna Abba Kabir Yusuf su ma dai suna gab da shiga a cikin wannan guri, sun ma shiga cikin wannan guri a gwamna. Sannan kuma kamar da kuke gani tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cikin wannan guri, sannan kuma gwamnoni 'yan uwansa duk suna cikin wannan guri. Sai dai kuma ga can na ga ana ta ƙoƙari domin ganin cewa an saka. Dama kamar yadda muka bayyana muku, tuni an riga an wato an haƙa wannan rami da za a binne ita wannan gawa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari a gidansa na Daura. To gashi nan dai ana dai ci gaba da ƙoƙari domin ganin cewa an hatama ita kanta wannan wato jana'iza ta wato marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kamar yadda nake hangowa kenan a cikin wancan Guri kenan. Ga can kamar yadda kuke hange can gurin daga nesa, nan guri tuni gwamna na Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya je ya kai gaisuwa wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wancan guri da ake ta ƙoƙari domin ganin cewa wato an binne ita wannan gawa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa, wato magana ake ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda tuni ya riga mu gidan gaskiya. Sai dai mai addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa can tafi nan, Allah ya ba iyalansa haƙurin wannan rashi. Wanda ga shi mai kuke hangowa can daga nesa, za ku ga cewa gwamnoni a can gurin. Ga gwamnan Kano can ina hangowa, ga tsohon gwamnan Zamfara can ina hangowa, wato magana ake ta wato ga can ina hango Baba Gana Umara na Borno, sannan kuma ga can ina hango sauran wato ɗan uwansu gwamnoni suna ta fafutuka domin ganin cewa wato sun samu kuma sun yi nasu ƙoƙarin domin ganin cewa sun yi addu'a ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wannan guri da ake ta ƙoƙari domin ganin cewa an binne ita wannan gawa. Kamar yadda kuke gani, 'yan uwa ne da abokan arziki an cika wannan guri. Al'ummar da ke waje a halin da ake ciki sun ninninka waɗanda suke cikin gidan. Kasancewar gidan ma'ana mutane sun cika shi, mata da maza sun cika shi, yasa jami'an tsaro suka ƙoƙari domin ganin cewa sun dakatar da shigowar haka, kasancewar ya riga ya cika shi kansa wannan wuri. Wanda kuma alhamdulillah za mu iya cewa abubuwa na tafiya domin ganin cewa an ƙarasa wannan wato aiki na binne ita kanta wannan gawa ta marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga gwamnan jihar Katsinan kenan, Malam Dikko Raɗɗa, shi ma gashi nan yana cikin wato irin abin da ake kira, yana cikin wato duk ya yi gumi a cikin na'am. Na gani kamar yadda kuke gani, gashi nan na ga shi ma tsohon ɗan majalisar wato birni da kuma ɗan majalisar birni kenan Kano Municipal, wato Malam Sha'aban Sharaɗa, na ta kokawa domin ganin cewa ya shiga wannan guri, kasancewar tsohon shugaban Muhammadu Buhari wato mai gidansa ne. Za a iya cewa duk wani abu da aka samu ɗaukaka ta silarsa ne, wanda kuma kai tsaye kamar yadda aka bayyana ga gawa nan ta taho zuwa wannan guri, wanda kamar da kuke gani daga nan gurin muke hasko muku. Na'am, kamar yadda kuke gani a daga nan gurin, ga ita kanta motar nan wadda take ɗauke da wannan gawa ta taho wannan guri domin ganin cewa an binne ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Kuma kamar yadda na bayyana muku tun ɗazu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana wannan guri, mataimakinsa na wannan guri, kafatanin gwamnonin arewaci da na kudanci yawancin suna wannan guri domin ganin cewa wato an yi wannan sallar jana'iza tare da su. Wanda kuma kamar yadda muka bayyana muku cewa tsoffin ministoci na shi wato marigayi wato Muhammadu Buhari suna wannan guri, suna cikin alhini su ma. Wanda kuma kamar yadda muka bayyana, ga mota nan wato ambulance ta shigo wannan guri, wanda ita ce ɗauke da ita gawar ta marigayi Muhammadu Buhari, inda ake ta fafutuka domin ganin an rufe ta, ake ta fafutuka domin ganin cewa an yi abin da ya kamata an rufe ta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Kasancewar dukkanin aka ce yau musulmi ya rasu, ƙoƙarin da ake shine a binne shi a gidansa na gaskiya. Wannan shine gida na gaskiya, wanda kuma 'yan uwa da abokan arziki, musamman mata na tsohon wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, suna ta ƙoƙari domin ganin cewa sun yi bankwana da shi. Ga su nan suna ta lalleƙowa domin ganin cewa an yi bankwana, suna cikin yanayi na kuka da kuma tashin hankali, suna ta masa addu'o'i, ana kabarbari kenan a wannan guri. Kuma kamar yadda na bayyana muku, ita kanta wannan mota ta wadda take ɗauke da gawar ta wato marigayi Muhammadu Buhari tuni ta iso wannan guri, sai dai sanadiyar cunkoson al'umma ba ta ƙarasa ƙarasowa daidai gurin da za a rufe shi wato marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Wanda kuma ga shi jami'an tsaro na ta ƙoƙari domin ganin cewa mutane sun buɗa, kasancewar dole sai an buɗa za a shiga da ita wannan gawa wato cikin inda yake gidanta na gaskiya, ma'ana kabarin da za a binne marigayi Muhammadu Buhari. Wanda kuma kamar yadda kuke gani, jami'an tsaro na ta ƙoƙari domin ganin cewa kowa ya buɗa. Ga sojoji nan, ga jami'an tsaro na farin kaya na DSS, duka kowa ana ta ƙoƙari domin ganin cewa an buɗe wannan guri, domin ganin cewa an buɗe wannan guri domin an shigo da ita wannan gawa kenan.